والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقدار العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب والستة الباقية لا زالت إلى الأولى راجعة وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار وتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قطب المكتوم وهاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي. ورضي الله تعالى عن غوث الأغواسي قطب الأقداب فريد دهري على الإطلاق هاتم الأتمين أبو إسحاق على إبراهيم نياس. ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملاذي وأديبي لله شيخ إبراهيم مسدد، جعلنا الله من أهل السداد والأمن والستر والكمال والمعرفة واليقين والتصديق واللطف والرشد والهداية. ورضي الله تعالى عن كل من يتعلق بأزيال أهل الله من يوم حلقت الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالزفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله ولا عبد الله وما بكم من نعمة فمن الله. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. ‘Yan uwa mutanen Najeriya ko mutanen duniya ma gabaki ɗaya, yana da kyau mu dinga wa zakira fa inna zikira tanfa'ul mu'minin. Mu tsaya mu kama a yi azumi, a yi azumi da niyyar yanayin ƙasan da ake ciki da halin da ake ciki. Allah ya dubi ƙasan ya kuɓutar da mu. A yi azumi, yin azumin zai ba da ma'ana. Wanda suke da lafiyan yin azumi su yi, wanda ba su da lafiyan yin azumin su yawaita astaghfirullah ya ladifu. Wanda ba su da lafiyan yin azumi, astaghfirullah ya ladifu, astaghfirullah ya Rasulallah. Wannan alizimce shi ƙwarai da gaske, alizimce shi saboda wa'inda Allah ya ba su amanan ƙasan a hannunsu, to Allah ya dame su su ji tausayin al'umma. Allah ya dame su su ji tausayin al'umma. Ma dama Allah bai sa musu tausayin al'umman ba, to fitina ne da ita yi. Amma mun san duk yadda abin ya kai, wal aqibatu lil muttaqina. Eh, kyakkyawan ƙarshen wanda ya ji tsoron Allah ne. Saboda haka a tsaya akan wannan, Allah ya taimake mu, Allah ya taimake mu, Allah ya ƙarfafe mu, Allah ya amintar da mu, kuma duk waɗanda ransu ya tafi Allah ya musu rahama. Eh, akan mu ne suka yi. Allah ya musu rahama, Allah ya ƙarfafe mu, wanda ba su da lafiya Allah ya kare mana su, wanda kuma suke da lafiya Allah ya ƙara kare mana su. Albarka annabi. Assalamu alaikum. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Muna zama na 86 a cikin Rimahu. Za mu ci gaba a adabul muridi ma'a shekhahu aw ma'a shekhihi. Wa fi khulasatul mardiya, ya zo cikin khulasatul mardiya, min shartul muridi, yana daga cikin sharaɗin muridi in yana son ya tafi wajen Allah, ƙa'idan da ake bi a kowace makaranta. To ƙa'idan makarantar sufaye yadda ake yi, Allah ya saba mini shiyuhi, kar a ce ka zamo za ka tafi da wani shehi illa man taqa alaihi hurmatun fi qalbi, sai in wanda kake ganin shi da girma. Amma kana ganin shehi bayi da girma a wajenka, ba ka mutunta shi a wajenka, kana ganin sa abokinka ne, sa'anka ne, ba ka ganin shi da wani girma, ba za ka amfana da abin da ke tare da shi ba. Wani yuba'i'ahu ala munshidin wa makrahin, kai masa mubaya'a akan nishadi da abin ƙi, abin da ba ka so in ya hana ka, abin da kake so in ya sa ka ko ya hana ka ka bari, duk ala munshadin wa makarahin. Wala yaktamu an shehi shay'an, kar ya ɓoye wa shehinsa wani abu mimma hadiru lahu, abin da yake faɗowa cikin zuciyar mutum. Yawa, kar ka ɓoye masa wani abu, duk wani abin da ka sani ka gaya mar kaza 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 ne, shi kuma zai gaya ma kana kan daidai, ba ka kan daidai. Shi yasa tun farko abin da ake buƙata wa ɗalib murabbiyan khabiran ne, ba yaro baya ɗaukan yaro. Kar ka je abubuwan da baka san shi ba ka ɗauka ka jefa mutum a kai, ba haka ake buƙata ba. Wala ya taridu alayhi, kar ka bijirantar mara fi ma ya kunu minhu, cikin abin da yake kasa, fi ma ya kunu minhu, cikin abin da yake ciki. Wa sirku fi talabi shehi, gaskiya cikin neman shehi shine abin nema. Wala yanzu rufi a ɓalin shehi, kar ka dinga ta'aƙubanci, kana son ka dinga san me yake yi, a wannan ba ruwanka, ba ruwanka. Wala ya ta'adda amra shekhahu, kare yi ta'adda abin da ba a sa ka ba kai, ko ka dinga yin abu wuce gona kenan ko, to kar a yi. Wala ya ta'awwalu alaihi kalamuhu, kada ya dinga tawilin maganarsa, abin da ya faɗa shi ya kamata ka faɗa. Karka ce kana ganin kaza ne, kana ganin kaza ne yake nufi, kana ganin kaza ne yake nufi. Lokacin da hakan za ta faru za ka sani, za ka sani. Bale kifu inda zahiri kalamihi, ya tsaya kawai kan zahirin maganarsa, abin da ya faɗa maka ya zamo zahirin maganar shi ka bi. Wala ya ɗalibu illatan amri, kar ya dinga neman laifi a cikin lamarin da ya allazi ya amurhu bihi, in ya hore shi yayi, to kada ya dinga neman illa a ciki. Bal yubadir al-imtisala, zai yi gaggawa ne koyi da abin da aka umarce shi, ma'amaru bihi, sawa'un daidai ne, aƙala ma'anahu abin ya ɗauki hankali ko aulam yaqil, ko kuma hankalinsa bai kama ba. Abin da ya ce maka kayi, kar ka tsaya ka dinga ce masa ko kaza kake ko kaza kaza. Kawai kai. Yanzu muka ce mu Allah zai iya sa Fir'auna a aljanna, mai mutum zai ce? Zai ga ba zai yi ba. To me ruwansa? Allahn kuma akwai doka a kansa ne? To kaga irin wannan abu hankalinsa ba dole ba ne kama. Eh, hankalinsa ba dole ba ne kama, sai ka ce gaskiya ne. Kaga hankali ba zai kama ba, amma ga abin da zai bayar. Aula mai akal wal yaf'al ma amarahu bihi, Ya aikata abin da aka hore shi. Wama ta ta'awwala ala shekhi, duk lokacin da ya tawili akan shehi ma amarahu bihi, abin da ya hore shi da shi, aw ya ƙulu, ko ya ce tahayaltu, na zaci annaka aratta kaza, na zaci kaza kake nufi. A'a, ka nemi sanin abin da yake nufi, shi za ka tsaya kai. Fale alam, to ka sani annahu fi idbarin, wajen juyowa baya, faliyafki ala nafsihi, yayi kuka kansa idan abin da aka saka kai kana juyawa. Fa innahu ma ta'ala aksarul muridina illa min at-tawili, domin yawan muridai tawili ne yake halaka da su. Eh, abin da ke zuwa yawan muridai, abin da aka faɗa maka baka tsaya akan abin da aka gaya ma ba, sai ka shigar da kanka wani guri. Wala ya ɗa sajjadatan shekhahu, kar ya dinga taka wajen zaman wajen sujudin shehinsa da rijilihi, da kafansa. Wa la yalbisu sauban, kar ya ɗauki kaya ya sa labasahu shekhahu illa iza kasahu Shehu iyahu, sai dai in shehi ne ya ce gashi. Eh, in ya ce gashi, ta amma kai ka ɗauka ka sa kaman gwadi da sauransu, kar ka yi. Wala yasalu an shay'in, kar ya tambaye shi su'alan man ya dalibu jawaba minhu, ka ce me yasa yayi kaza. A bal yajibu alaihi an ya qussa ma wa qalahu, ya wajaba a gare shi ya faɗa masa abin da yayi ma an ya kusa ma wa qalahu, ya faɗa masa damuwan da yake ciki, sai shi kuma ya ce masa kaza, ya ga kaza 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 kaza, shi kuma sai ya ce masa kaza kaza ne ake nufi. Wannan adabul muridi ma shaykhin. Fa in ajabahu, in shehin ya amsa masa kana shikenan, wa illa in kuma bai amsa masa ba fala, shikenan. Eh, in ya amsa masa yayi, in bai amsa masa ba ba komai. Wa in wasafa zalika ala an yajiba anhu shaykha, in an siffanta masa akan abin da ya wajaba ga shehi, faqad ja'alahu su'lan, ya sanya shi matsayin tambaya kenan. Wai za ja'alahu su'lan, idan kuma ya sanya shi wajen tambaya ne, wannan fa a ɓangaren sufanci ba ɓangaren malamin ta'alimi ba. Yawa, saboda shi malamin neman ilimi tambayansa ba komai, shi malamin sufanci muridi da shehi tambayansa akwai illa, akwai illa. Ai manzala ai ya faɗa ko salil ulama'u, malamai tambayansu ake, haka manzala ce. Wahala dal hukama'u, masu hukunci zama ake da su. Washabal kubara'u, sufaye musahaba zama ake yi da su, su ba tambayansu ake ba, ba tambayansu ake ba. Shine abinda manzala ya faɗa wa Abu Juhaifa. Yawa, babu wani abin da ya tsallake ya ce a shi waye ba za ta shi ba, a yi zalunci kenan, ba shi ake nufi ba. Ba tambayansa shi ne ba irin sharar da ba su yi ba. Ai in dai ba za ka tambayi mutum ba to ai bayi da amfani kaza ka ba yi. Haddaru me sharadinsa da sai na Musa? La tas'alni an shay'in, kaga kubara kenan.
Hatta uhdisu laka minhu dhikra, sai in ni na ce maka ga abin. Amma malami ka tambaye shi malami, amma sufi ba tambayin saki ba. Na'am, faqad asa al'adaba, ka muna na ladabi, wala yahuna shaykhahu fi amrin ma'murun bihi, kar ya hawwana lamarin shehinsa, ya yi masa ha'inci cikin abin da ya hore shi da shi. In an ce maka ka je ka yi kaza, to ya zama muridin sadiki ne, ka je ka yin. Kar ka yi abin da ba shi aka sa gaba. Eh, ka je ka yi kaza, to in ka je ka dawo. Duk shi sufi yana kallon shi zuciyanka yake duba, ba gangan jikin mujarradin gangan jikinka ba, a da zuciyanka yake ma'amala. Eh, da zuciyanka ne, zuciyar kuma ita ake mata saiti. Eh, ita ake mata saiti. Yawa, wane yi kaza, kamar wuridin da ake sa ku yi, kowa ya je ya yi bacci ya ce ya yi, duk ana sani ne, duk ana sani, duk ana sani. Za a ƙyale ku ne a cikin ku kuma haka za a ciro wanda yake bin umarni. Za a ciro shi, haka ake yi. In aka zo aka ce mutum yana da illa na rashin lafiya, rashin lafiya na ƙarya, rashin lafiya na ɗauke-ɗauke, rashin lafiya na zinace-zinace, rashin duk a lokaci ɗaya ana iya maganin abu. Kai dai maliku nafsaka. In an ɗora ka akai ka sauka, to warkewanka zai wahala. A ɗora ka ka sauka, a ɗora ka ka sauka. In dai aka ɗora ka akai kana tafiya, to lokacin da za ka samu salaha, ka zamo cikakken waliyi bawan Allah mutumin kirki, ba za ka sani ba, ba za ka sani ba. Don za ta jona karayen ne. Eh, za ta jona karayen ne. To yawanci shi yasa zama wajen ka zauna ma wajen su kawai, ka kalli irin yanayin mu'amalansu kawai ya ishe ka, sai ka amfana, sai ka amfana. Eh, sannan a ganka a da'ira kana zaune, a da'ira na wazifa a dinga zama da kai, a da'iran wajen wazifa ɗabi'un da yake a jikin mutanen to shine dai dinga karo. Eh, zama kuma a ce kowa ya da kar mutum ya yi zaman sai ne ga dama sam, kowa ya zauna ya shirya. To in kuka zauna, to duk mai ɗabi'a ya dinga hasken ya dinga circulating kenan, yana circulating. Wannan kaiwa da kawon hasken duk istighfari ne, salatu wa annabi ne, la ilaha illallah, ƙarfin hasken shi ne ke ta yanda ka san zigza haka yake tafiya. To wannan da shi ne sai mutum ya tashi ya zama mutumin kirki ma bai sani ba, bai san me ba. Zaman wajen wuridin kawai yana taɓa ka, yana gyara ka, zama da su yana gyara. Shi yasa suka ce ziyaratu arbabi tuqa mirhamun wa mubri. Ziyaratu arbabi tuqa mirhamun wa mubri ko yubri. Yana warkar da cuta. Wa babu sa'adatu wal khairi, ƙofa ne na sa'ada da alkhairi. Tahdir majalisahum, ka dinga zama a wajen zamansu, tanal barakatuhum, za ka samu albarka yana gurin. Wa quburuhum zurha iza ma matu, idan sun mutu ka dinga zuwa kabarinsu, yana zuwa.
Sannan imdadinsu yana zuwa ne fi auradihim, madadinsu yana zuwa ne cikin wuridin da kuke yi, wuridin da kuke yi da shi ne yake zuwa. Eh, wuridin da shi ne, shi sa yawan salatul fati yake taimakon mutum cikin a gajiyar da kai cikin abubuwa sosai. Dole a dinga kiyayewa. Yawa, in dai har ana son a zamo almajiran na Shehu Tijjani ne, to wannan abin ya kamata a kiyaye. Ne a dinga kiyayewa ɗaya bayan ɗaya, kana ɗauka kana ajiyewa, to za ka ga natijar ta fito da ƙarfi. Allah ya taimake mu. Allah ya taimake mu. Wadda ja'alahu su'alan ko wajibu alal muridin, ya wajaba akan muridi Allah ya dakhulu ala shuyukhin, kare shiga wajen shehanai, wala ya ƙa'adu, kare ya zauna baina aidihim a gabansu, illa la daharatin, sai da tsarki, sai da tsarki. Eh, saboda halaransu halara ce mai ƙarfi. Eh, Allah yana tare da halaran zahiran wa badinin, musallamina mustaslimina, kana miƙa wuya, kana neman samun taslimi cikin lamari. Wa haka za sha'anuhum, wannan shine sha'anin zama da shehanai. Eh, in kana so ka amfana, ya zama kana da alola, kana da tsarki. Eh, zama da shehi da alola, alhamdulillahi, a irin wannan zaman a shekara 30 ban zauna da shehi na shekara ɗaya ba alola ba. A shekara 30 ban zauna da shehi na shekara ɗaya, an a ƙirga kwana 360 a sa wanda na zauna da shehi ba na lola, yana da wahala, yana da wahala. Saboda har na riga na saba, in dai na yi alola daga asuba ko na yi wanka na yi alola, to insha Allah sai na yi sallan isha da shi. Yanzu ne rashin lafiya ya kai mutum yake yawan alola, amma a kowane lokaci a wannan lokacin a haka nake. Yana da amfani matuka. Eh, kar mutum ya tafi bazar-bazar ya dinga yadda ya ga dama. A yi ƙoƙari a yi, domin shi alola nurun, haske ne, haske ne, alola haske ne. Eh, to duk abubuwan da za ka yi na ƙarin haske kuma zai hau kan haske ne. Haka ya kamata. Na'am. Wa min sharadil muridi, yana daga cikin sharaɗin muridi, an ya kuna bayna yadi shekhi, ya zamo a gaban shehinsa, kalmayyati bayna yadil gasili, kaman mamaci a gaban wanda yake wanke shi. In gasala udwan min a'dha'ihi, in ya wanke gaba daga cikin gabansa, qabla udwan akhara, kafin wata gaba, au harrakahu, ya juya shi, aw tasarrafa fihi kaifa yasha'u, ko ya juya shi yadda yake so, bima yara min maslahatin, abin da ake nufi dan ya gane min maslahatin. Wannan ba fa wai zai zamo bawan shi shehin ba ne, a shi ne bautuwansa, daga nan ne duk sirrin Allah da ya dinga sauka a kansa. Shi gyaran ake so, eh, gyaran ake so. Yanzu soja, ina ce birgima yake a cikin tabo, Ya shiga taɓo, ya yi kaza, ya hau igiya ta tsinke da shi, ya yi kaza, ya yi kaza, don ya zamo mai, don ya samu yarda, ya samu karbuwa. Me ya hana shi shi wani ba zai ba? Ko ba haka ba ne? Eh, duk abin da ake nufi na ƙasƙanci ɓangaren training ana yin sa. Duk abin da ake yi na ɓangaren ƙasƙanci a maguza ka don ka bi abin da ake so ka yi ne. In ka nuna kuma taurin kai, ai ba zai yi ba. Ko zai yi? Ba zai yi ba. To na Allah fa. Na Allah, na haka. Shi kenan ba komai. Ba kai ne da abun ba. Masu abun wanda suka damu da su ɗauka. Daidai. Kar ya zauna a gaban shi, wala ya ta'ammalu fi qawli qa'ilin. Kar ya ɗauki maganan wani mai magana. Eh, a ji labari irin yadda kuke yi ɗin nan. A ɗauki labari daga an ji abu a ɗauke shi, a yi ta baza shi. Wannan yana ba da mugun dameji. Eh, saboda ba a yi abun ba, kawai in ka hayal ka je garin gulma, to ma me ya haɗa muridi da gulma? Me ya haɗa shi? Wanda ake son shagala da Allah. Me ya haɗa shi? Allah ke yi. Faɗuwa ake sosai. Wala ya tamalu fi qawli qa'ilin wa idza Arafa lahu aduwan, in ka san yana da abokin gaba, fale yahjiru fillahi ta'ala, ka kaurace masa saboda zatin Allah. Wala yujalis, kar ka zauna da shi. Wala yashiruhu, balle kai mu'ashara tarayya da shi. Wa idza ra'a man yusni alayhi, idan ka ga wanda yake yaban shehinka, wai hibbuhu yana son sa, bal hibbuhu, kai ma ka so shi. Ka gani, Allahumma, wannan duk yana daga cikin hadisi manzo Allah. Allahumma arzuquni hubbaka wa hubbu man yakunu hubbuhu indaka. Wai qadi hawaijahu, kuma ka biya ma mutumin bukatarsa. Wayin dalaka imratan, in ya saki mata, faminal adabi, daga cikin ladabi, Allah ya tazawaja, kai kar ka auri matar. Min gairi an tahrum alaihi, ba haram ba ne, ba haram ba ne. In ma ka kasa yin haka kai ba haram ba ne, amma dai za ka faɗi. Eh, ai akwai abubuwan da ba haramun ba ne masu yawa, amma yinsa tashin hankali ne, musamman a wajen Hausawa. Eh, ka auri matan ƙaninka ko ka auri matar wanka, ba mutuwa suka yi ba, duk suna da rai. Eh, matar wanka ne ya sake ta, ka aure ta, za a ce tuntuni kana neman ta ne, kuma ba yadda za ka kuɓuta daga wannan bala'i, ko matan ƙaninka. Amma in an mutu ne, wannan ba wani abu. Amma in ba a mutu ba, to gaba yake kunnawa. Ba za a zauna lafiya ba. Kuma duk ƙala-ƙalan da za ka yi, Allah ya halatta, da ce duk an sani, duk an san abin da za ka faɗa, amma ba za a zauna lafiya ba. Ko? To kaga barinsa shine aula kenan ko? Wai talamaza waya khaduma kullum man qaddamu alaihi shaykhahu. Zai zamo almajiri ko yi hidima wa dukkan wanda man qaddamu alaihi shaykhahu. In shehin ya ce zamo ka yi karatu a wajen wani, yi hidima wa wani, shikenan kai. Wayin kana aƙalla ilimin minhu, Ko da kai kana ganin kana da ilimi, sai ya zamo akwai wanda ba iliminsa bai kai naka ba, sai shehin ya ce ka zamo almajirinsa ko ka masa hidima, ka bi shi, akwai abubuwan da ya san baka da shi, shi yana da shi ne. Wala ya ƙauɗi maƙadan, kar ya zauna a mazauni haiskana gurin da yake, illa wayattaqina, sai dai in yayi itiqani anna sheha yarahu, ya ga shehin yana kallonsa, duk inda ya je yana kallonsa. Allah ji kan shehi. Ya hana ni tafiya da daddare. Na yi tafiya da yawa, mafiya yawa ni kaɗai nake tafiya a motata. Sai wani abu ya ɓata min rai, sai na bar Abuja ƙarfe 6 na yamma, sai na tunkari hanya zan dawo Jos. Sai wani ya zo ya roƙe ni da Allah yana son shiga mota na sauke shi a Okanga. Sai na ce shigo. To ni kuma al'ada na ban taɓa tafiya ba ni da alola ba. Duk tafiyan da nake, carbina yana hannu kuma ina salatul fati. Ina tafiya, ashe mutum ba mutumin kirki ba ne. Ya yi tsatsibe-tsatsibensa irin yadda zai yi. Allah bai ba shi nasara ba. Har muka zo Akwanga da daddare, ya yi abubuwan da zai yi, sai ce ba nan zai sauka ba. Sai na ce mu je. Mun zo akwai wani gari mai almajirai, an bar Akwanga ba a zo, ba zo an bar Akwanga. Abin ya ɓata masa rai kamar haka. Sai ce a nan zai sauka. Ina sauka sai doki ƙofan. Ya doki ƙofan. Sai na yi dariya, sai na ja mota ta nan tafi. Da na zo washe gari sai na ce wa shehi ya yi haƙuri. Ya hana ni tafiya da daddare. Amma kawai ni da na ji raina ne a ɓaci, sai na ɗauki mota sai na yi. Sai ce Malam Harisu, kana ganin kana tafiya gurin da bana nan? Haka ya ce mu. Sai na ƙara shiga taitayina. Ya ce kana ganin akwai gurin da za ka je ka shiga bana ganin ka? Sai na bashi haƙuri, sai na gaya masa abubuwan da ya faru. Kaji ga yadda abubuwan da ya faru. Sai ya ce yana sani. Haka ne. To wannan irin ganin mahaifinmu shi ma kaman ya fi kowa sa ido a kaina irin wannan. Saboda ko mistake na yi wani abu, wallahi tallahi in ya zo sai ya gaya mu. Sai ya ja min nassi, sai ya ce fasaranta, in na fasaranta sai ya ce me yasa ka yi? To ni har sai da ya zamo na kiyaye, ban yarda ma wani abu yi saboda ina ganin ana gani na kawai. Yuraƙibu ne yana gani na. Na tafi wasai. Ya akwai wani laya sai na gansu.
Sai na ce ba ni layan. Sai ce ban yi son riƙe ba yanzu. Sai na ce na so. Sai ce ba ka isa ka riƙe ba. Na zuba ma idon layi, na zuba ma layin ido. Sai ce gashi. Na fito na zo Lantan. Ina zuwa nan garin sai na nemi layin ba sa jikina. Ranar da ya hauro sai na ce layin nan ni ban iso da su Jos ba fa. Sai ce ai ka zauna a Lantan kana cikin mota, wata ta zo da janaba a jikinta ta zauna kusa da kai, suka dawo hannuna. Sai cire ya ci gashi. To wai na fa su ne irin iyayenmu irin. To wai sai wani ɗan izala ya zo ce wai babanka ƙarya yake. Bayan na sani na gani, kuma aka zo aka ce ƙarya ne, na ce eh gaskiya ne, ƙarya ne. Haka ake yi. To ƙarya ta ina zan fara? Idan kowa zai ce su ƙarya suke yi, ni na isan ce ƙarya ne don na gani. Na ga irin wa'innan abubuwan ba ɗaya ba ba biyu ba. Na shiga tarbiyya saboda babanmu ya ɓata mun rai. Kullum in ya zo da Malam Abdurrahman Mangono da Malam Ali Sufi da Malam ɗan Azumi mai agogo da Malam wannan mai dogon carbi. To in aka zo aka yi wazifa sai shi baba sai bani sirri rubuta musu. Ni ne nake rubuta, amma ni na nema sai ya hana ni. To abin yana damuna. Na ce ni me yasa ba a bani? Sai ce bani da hankali. To kalman bani da hankali sai na gane ban yi tarbiya ba ne. Ni kuma sai na yi shirin in yi tarbiyan kar ya sani. Ranar da na shiga tarbiyan, ranar ya gaya wa mahaifiyarmu yau ya karɓi tarbiya. Ni kuma na son in burge shi ne. Bayan na shiga tarbiyan na yi kwana 5 ne sai ya zo gari. Da ya zo gari sai ya ce mu je wajen shan Allah. Mun tashi muna tafiya daidai kan dutsen nan. Sai ya ce kwanan ka nawa a cikin tarbiyyar ka fito? Sai na ji rai na ɓaci saboda ni ina son in burge shi ne. A in an zo na an rubuta wani abu, in an ce ba ni da hankalin ce ai na yi tarbiyya. Sai ya ce kwanan ka nawa? Sai na a tittike sai na ce kwana na 5. Sai ce kafi ni da kwana ɗaya, ni kwana 6 dai. Muka je wajen shan malam. Ashe mahaifiyar mu ta zo, sai na ce ga abin da nake so. Ya ce ai tun ranar da ka shiga ya faɗa mu, ya ce ka shiga tarbiyya. Irin wannan. To ya za ka yi ka ce maƙaryata ne wayannan in dai ba rashin rabo ba? Saboda haka ka bi kawai, ka yarda ka bi abin da sallimanta salam. Eh, ka miƙa wuya kawai, ka yi ƙoƙarinka abin da za ka iya, Allah kuma ya riƙe maka. Eh, shi ne iya gaskiya. Amma gaskiya babu magana shirme cikin tsarinsu. Allah ke yi. Wait, na'am. Wala yaqad ma ko? Wala yamshi amamahu. Kar ka yi tafiya gaban shehinka illa bil laili, sai in dai da daddare ne. Eh, me yasa? Saboda ko wani abu zai zo don ka tsare shi, shine kawai hadafin. In ma ka yi tafiyan ba ka san dalili ba, to wannan shirme ne, ka ɓata. Amma hadafin dan dai ko wani abu zai zamo ya bijiro ne ka kare kai, manufanka kenan. Wala ya dumu nazara ilayhi, kar ka yawaita ƙuramar ido haka. Fa na zalika, domin haka yurisu qillatal adabi, yana gadar da ƙarancin ladabi, wal haya'i, kuma yana gadar da rashin kunya. Wa ya kharajul ihtiram min qalbi, kuma ba za ka dinga girmama shi ba. Wala ya kasiru majalisatahu, kar ka yawaita zama da shi. Wala ya qadi li ahadin hajatan hatta ya shawiru, kar ka biya wa wani buƙata sai ka ba shawara. Wala ya dakhula alaihi mata dakhala alaihi, wala ya dakhula alaihi, ba za ka shiga gare shi ba, mata dakhala alaihi illa qabbala yadihi, ba za ka shiga gare shi ba sai in kai, sai dai ka so ka kama hannunsa kai kiss ɗinsa. Amma malaman mu aksari su kuma a nan ba su cika damuwa da haka ba. Eh, ba su damu da haka ba. In ka kalle shi da wannan siffan shikenan. Eh, amma da yawan wasu in an zo daga har kaman Makka da Madina wajen Larabawa, za ka ga wannan takabbulin ana yi. Wasu gurin kuma bai dame su ba, amma wasu daga cikin Larabawa da yawa suna yi. Wa a ɗaraka kuma a sun koyar da kai, waya ta habbaba ilaihi, ka dinga so bimtisali amrihi, ko zai umarce ka ka yi mar wani abu, wani hayi, ka dinga so ko zai hana ka wani abu. Wal yakun hafizan, ka zamo mai kiyayewa, shahiyan ala ardihi irdihi, akan mutuncinsa, ka kiyaye mutuncinsa. Wai za qaddama ilaihi ta'aman, idan an gabatar masa abinci, falyulqihi bi jami'i ma yataju ilaihi, ka sadar da shi da duk abin da yake buƙata. Wala qif halfal bab, ka tsaya a waje. Eh, su kaga a nan mutanen Madina Shehu Ibrahim, su kuma in za a ci abinci, in dai ka zauna baka ci ba, to gulma ka tsaye. Eh, ko ka fita ko a ci abincin da kai. To ko ina kuma akwai irin tsarinsu. Eh, ko ka fita ko a ci abincin tare. Eh, amma ba za su zauna suna cin abinci kana kallon su ba, a ba sai da wannan. Eh, sai dai ka fita, ko kuma ka zo ka sa hannu a ci abincin tare. To kowa a nan kuma akwai irin al'adansu wanda bai canza wancan ɗin ba yawa, don akwai abubuwa da yawa za a zubo shi wanda za su amfana da al'umma, amma akwai gurin da kai kuma kuskure ne. Yanzu misali su mutane na akwai wannan na ga muna cin abinci da shi da shi wa Aminu, na ga rashin ladabin ya yi yawa. Akwai wanda na buge hannunsa a gaban shi. Rashin ladabin ya yi yawa. Saboda ana ga nama da komi, amma na gaban sai ke ɗauka. Wannan bai ba. Wannan a shari'ance, a zahirin ba a cin abinci ka dinga tsallake abin da ke gabanka ka ɗauki na wani, bai ba. To akwai wayanda mafiya yawa tunaninsu kamar makancewa suke koya, to wannan yana illantarwa.
Eh, yana illantarwa. Allah ya kiyaye. Wannan duk a kiyaye ne fa. Faiza da ahu, idan yi kira shi ajabahu, ya amsa masa. Wa illa mai kira shi falaturkuwa ta ya faraga, ka bar shi har ya gama. Faiza faraga, idan ya gama, azalal ma'idata, ka kawar da abincin da ke gabansa. Fa in baqa min dami shay'un, in aku wani abin da ya saura, wa marahu bil akali, ya ce ci, fal yakul, ya ci. Wala yusar binasibi adan. Wa wata rana da ni da Shehu Malam Lawan da she da Malam Tanimu, na tsammanin ko da wani mun zo wajen shehi yana cin abinci. Ya ci abinci sai ya ce kuluhu, ku ci shi, wa fihi barakatun. Kuluhu wa fihi barakatun, sai da ya faɗa sau uku. Da ni da Shehu Malam Lawan da Malam Tanimu. Malam Tanimu shi ma ba zai bai mance ba, domin sai da ya maimaita wannan kalmar sau uku. Ku ci shi, ku ci, ku ci shi, wa fihi barakatun. Haka ya ce. Kamar ran sallah ne. Kamar ran sallah ne muka je gaida shi da dukanmu uku. Wala yusar binasibi ahadan, wannan ba a cewa baro wani, ka baro wani, a ka ci, in dai ya ce ka ci, ka ci. Wal yajtahid, yayi ijtihadi, Allah ya rahu illa fi ma yassarahu. Yayi ijtihadi Allah ya rahu, kar ya gan shi sai cikin abin da aka yassare masa. Wala yatman alaihi. Wale hazar makarar Sheikh, to ka kiyaye da makarin shehin, fa innahum yamkuruna bit-talibi, domin suna jaraba ɗalibai. Wale Hafiz ala anfasihi, ana kiyaye nafsu fil huduri ma'ahu, idan ka zo wurinsa bis yana tarakubin ya tafiyan ku yake na nafsu. Fa in waqata minhu zallatin fi adabin ma Sheikh, idan ka samu zamiya na kafa, ka samu zamiya cikin yin ladabi tare da shehin, wa rafa annahu qad Arafa biha, ka san ya sani, wa sama fiha, ya maka musama, wa lam yaqibuhu, bai maka mu'aqaba ba, fali alam, ka sani annahu qad makara bihi, ya jefa matar ku ne. Wa alima annahu yaji'u minhu shay'un, ka san wani abu zai faru. In wani abu ya faru na rashin ladabi, in ka fada ciki, to in ya kalle ka ya ma shiru, to ya san akwai abubuwan da zai biyo baya, dole ne. Shi yasa a ƙa'ida duk lokacin da ka ga ka yi tuntuɓe, tuntuɓe kawai, mafiya yawa ka shiga cikin abin da ba ruwanka ne. Duk wani abu in ya faru, to akwai wani abu. Wani lokaci a zama a nan sai ka yi asaran kuɗi, sai ka yi asaran wani abu, kuma shi kai ne ka yi su'ul adabi. Abin yana da yawa. Wala haza, to daga nan ne sakata anu, sai ya shiru. Wai za a aqabu ala hudwatin, idan ka yi masa mu'aqaba akan kuskure, wa lahazatin ko na harara, wa baya qalai anfasahu, ka kuntatar da nafsunsa, falistabshir bil qabuli, to kaga an gyara ka kenan. Za a saka ka samu karbuwa, wal fatahi warida, za a yi maka fatahi kuma za a yarda da kai. Wala yubdillahu alaihi, Babu abin da za a yi maka illa basadatan, sai basadi lahu, kamar basada ma'ahu, kamar yadda aka masa basadin. Falezid fi kalbi mahabatan, ya ƙara cikin zuciyarsa kwarjini wa ta'azim da girmamawa, wal ijlal da buwayantarwa, wal ihtirami da ganin girmansa, wal ihtishami da tarewa. Kullum mazda da basda, duk lokacin da ka samu basdi wa hushu'an da hushu'i, za da fihi mahabatan wa jalalan, za ka samu kwarjini da jalala. Wa min sharadil muridi, yana daga sharadin muridi, Allah yurid ala shehin kalamuhu, kar ya juyar wa shehi maganarsa, walau kana haqqan biyadil muridi, ba ko biyadil muridi, walau kana haqqan, ko da gaskiya ce a hannun muridin. Fa inna shekha, shi shehi ne na ma yaqulu ma fihi maslahatu, domin yana faɗan abin da shine maslahansa. Falikif inda qauli, ya tsaya abin da ya ce masa, wallahi na yazi a kare ya jayayya da shi, wallahi jadilu, kare ya jayayya, duk munaza'a kenan, wallahi marihi, kare ya masa jayayya, duk dai yunazi a yujadila yumari, kaman to duk dai jayayya. Wa mata wa qafi shay min zalika, duk lokacin da ya abku, aw hadara lahu niza'ahu, ko kuma ya fada cikin tunaninsa na yi masa jayayya fi hadiri anya misali, fanniza'u, to jayayya ce ta faru. Wayan kana fi nafsi huwa ainul itiradi, ko da yake a cikin kansa ita ce itirali. Wal itiralu ala shuyuhi, shi kuma yin itirali anya misali wa shehanai haramun, haramun ne alal muridi, akan muridi a ce abin ya buku. Fa hazal muridu, to wannan muridi musakharatul lishayadin, ya zamo shaidan ne yake sarrafa shi, sa fi hawan nafsi, ya lalace cikin son zuciyarsa. Sawatu makashufatun, kuma sabawansa ana sane inda sadatu ahli tariqillah, duk wajen arifai suna ganewa. Allah ya kiyaye. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala al-fatih al-khatimi nasir al-haq bil haq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadarihi miqdari al-azim. Salatan tamla al-azala wal abad az-zamana makana madrubatan fi kulli adadin bi adadi ma fi limika ya wahidin ya ahad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Alhamdulillah. Fatiha.
Allah ya saka da alheri.
Amin.